Me ya fi tasiri wajen samun arziki, ilimi ko sana'a? Wannan ita ce muhawarar da muka wallafa a shafinmu na Facebook. Muhawarar ta samu karɓuwa sosai, inda mutane da dama suka bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. Ga wasu da muka ɗauko daga ciki. Lukman Muhammad yana ganin cewa sana'a ita ce ƙarshen zance, ko ka nemi ilimi, idan babu sana'a ba zai samu ba. Inda ya yi addu'a cewa ya Allah ka sa mu zama masu sa'a duniya da lahira. To amma ga Aminu Umar Gwammaja kuwa, wanda shi ma mabiyinmu ne a Facebook, cewa ya yi ilimi ya fi kawo arziki. Misali, mu kalli Amerika, China, India, Saudiya, Qatar da shauransu. Duk ilimi ne ya yi tasiri a kansu. Shi kuwa Sa'id Hamisu Safiyan ya ce a'a, ƙa'ida ilimi, domin shi ne tushen rayuwar ma gaba ɗaya. Amma a Najeriya kuɗi shine kan gaba. Don duk son ka da karatu da kuma ƙwaƙwalwar da kake da ita, idan baka da kuɗi ilimin ba za ka yi ba, sai dai ka ga ana yi. Amma idan kana da kuɗi za ka yi karatunka, a cewar shi. Ga ra'ayin Bello Hassan Bello, yana ganin cewa babu ko ɗaya a cikinsu, ƙaddara ce kawai take aiki, saboda ai duk abin da yake faruwa a rayuwar ɗan adam Allah ne yake ƙaddara shi, kuma ma ai in an riga an rubuta arzikin mutum tun yana cikin mahaifiyarsa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ra'ayoyinku da muka bibiya a shafinmu na Martaba FM da ke Facebook. Har yanzu kuna da damar bayyana ra'ayoyinku da kuma tafka muhawara kan duk wani abu da muke wallafawa cikin mutunta juna.